Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Na'am. Na'am. Bari mu cire. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Lahadi, daren 2 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1445, wanda ya dace da daren 17 ga watan September, Ailul 2023. Allah maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke karanta muktasar na tafsirin Ibn Kasir, wanda Sheikh Ahmad Shakir ya yi iktisarinsa. Muna cikin fadlul Fatiha, falalar Fatiha. Muna cikin falalar Fatiha. Mun karanci hadisi na farko, ko kuma ma hadisai har biyu muka karanta. Hadisi na farko, hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito, an Abi Sa'id ibn al-Mu'alla, daga Abu Sa'id bin al-Mu'alla, sahabi ne Abu Sa'id bin Mu'alla, wanda wannan hadisi yana gwada mana irin falalar suratul Fatiha. Ya ce yana cikin sallah, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya kira shi bai amsa ba sai da ya gama, sannan Annabi sallallahu ta'ala wasallam ya ce masa, me yasa lokacin da na kira ka baka amsa ba? Ya ce yana cikin sallah ne. Annabi ya ce da shi, baka sani ba ne cikin Alkurani Allah maɗaukin sarki yana cewa, ya ayyuhal ladhina
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Na'am. Wannan aya tana cikin suratul Anfal. Annabi ya ce, baka san Allah ya saukar da wannan aya ba ne? Da ya kira muminai ya ce, Abin nan, istajibu lillahi walir rasul, ku amsa wa Allah kiransa, haka nan ku amsa wa manzo kiransa. Iza da'akum, idan shi Allah ya kira ku ko shi manzo ya kira ku, lima yuhyikum, zuwa ga abin da zai amfanar da ku ko abin da zai raya ku. To daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai bar masallacin nan ba, wato sai ya karantar da shi ko ya sanar da shi sura mafi girma a Alkur'ani. Kuma ƙarshe Suratul Fatiha Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa. Kenan Suratul Fatiha ita ce sura mafi girma cikin surorin Alkur'ani. Tabbas wannan yana nuni kan irin, yana nuni game da falalar da Fatiha take da shi, ko darajar da Fatiha take da shi akan sauran surorin Alkur'ani. Kuma kamar da na ce, dama manufar kawo waɗannan hadisai kenan. To wannan hadisi na Abu Sa'id ibn al-Mu'alla hadisi ne sahihi. Imam al-Bukhari ya rawaito shi, Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah da wasu malamai sun rawaito shi. Kuma abin ya kasance ne a kansa shi sahabi Abu Sa'id ibn al-Mu'alla din. To sai ya kawo wani hadisin kuma ko wani athari, ko dai mauqufi ko kuma mausuli, da Imam Malik ya ambata ko ya ruwaito cikin littafinsa Muwatta Malik. Shi kuma wannan hadisin hadisi ne da yake magana kan Abu Sa'id Maula ibn Amir ibn Qurais. Ba kaga ya bambanta kenan, wancan Abu Sa'id ibn Mu'alla sahabi, wannan kuma Abu Sa'id maulan Ibn Amir ibn Qurais ya ba su labari cewa sahabi Ubay ibn Ka'ab yana sallah, Annabi ya kira shi. Kun ga bambancin abin? Yawa. To shi yasa da ya kawo hadisin ya yi ishara akan wasu wanda suke cewa wannan hadisi mauqufi ne, ba mausuli ba ne. To daga nan kuma sai ce to amma duk da haka ma dai an samu hadisin ingantacce kenan da shi da wannan hadisa ta faru da shi sahabi uba abin nan Ubay ibn Ka'ab shi kansa. Kun san hadisin farko muka ce Abu Sa'id bin al-Mu'alla, Abu Sa'id ibn al-Mu'alla. To ga kuma wani sahabin har yanzu, Ubay ibn Ka'ab, wanda akan wannan hadisi za mu tashi a karatunmu na yau ko? Yawwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yace ala annahu qad ruwiya an Ubay ibn Ka'ab min ghairi wajhin. Yace duk da ma cewa an ruwaito daga Ubay ibn Ka'ab daga hanyoyi daban-daban, shine ma'anar min ghairi wajhin, wato fiye da fiska guda kenan ko fiye da hanya guda. Kamar rawal Imamu Ahmad an Abi Huraira, kamar ma yadda Imam Ahmad ya ruwaito daga sahabi Abu Huraira, kala ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ala Ubay ibn Ka'ab, wato ya zo wurin Ubay ibn Ka'ab, sahabi ne mashhuri sananne, wa huwa yusalli, sai ya tarar da shi yana sallah. Faƙala, sai ya ce ya Ubayy, Ubayyu. Faltafata falam yujibhu. Ubayyu ya waiwaya amma bai amsa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba saboda yana cikin sallah. Thumma salla Ubayy, daga nan Ubay ya ci gaba da sallarsa, amma fa khaffafa, sai ya takaita sallar, wato bai tsawaita surori ba ko ya sauri wurin karatu, shine dai ma'anar takfifi, ko bai tsawai ya daina tsawaitawa a ruku'i da sujuda da sauransu, shine ma'anar fa khaffafa. Thumma sarafa ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato Ya takaita sallar kuma ya sallame, ya gama sallah. Daga nan kuma sai ya zabura zuwa ga wurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam wanda ya kira shi a lokacin da yake sallah. Faƙala, sai ya ce, assalamu alaika ai Rasulallah. Ai ɗin nan bi ma'ana ya. Shi wannan harfi yana zuwa a matsayin harfi na kira kamar ya. Ai Rasulallah daidai yake da ya Rasulallah. Sa'an nan ai wani lokaci harafi ne da yake ba da ma'anar kayan aiki na fassara wato maganar da ta gabace shi. Amma ka ce ja'ar rajulu, sai ka ce ai Muhammadun, mutumin ya zo, ina nufin Muhammad. Kaga nan ai din ya fassara lafazin da aka ambata kafin a ambaci shi ai din. To amma dai a nan sunansa harafi na kira, harfin nida, daidai yake da hamza, kamar ka ce a Rasulallah ko ya Rasulallah, haka nan ai Rasulallah. Yawo. Kala wa alaik. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya amsa masa ya ce alaik wa alaik, ba ce wa alaik assalam ba, ma dai duk ɗaya ne, ya takaita ne. Sannan sai ya ce da shi, ma mana aka ai Ubay iz da'autuka an tujibani, menene ya hana ka ya Ubayyu, menene ya hana ka ka amsa mini lokacin da na kira ka? Kala, sai ya ce ai Rasulallah, wato ya manzon Allah, kuntu fi sala, na kasance cikin sallah ne. Kala, sai ya ce da shi, afalasta tajidu fi ma auha Allahu ilayya, baka kasance ba ne kana samu cikin abin da Allah ya wahayinsa zuwa gare ni, istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum, ayar ɗazu da alaran mai karanta mu, cewa ku amsa wa Allah da manzonsa idan shi manzon ya kira ku ko shi Allah ya kira ku zuwa ga abin da ke raya ku. Qala bala ya Rasulullah. Ubay ibn Ka'ab ya ce lalle hakika na karanta ya manzon Allah. La a'ud, amma dai ina baka haƙuri, ba zan sake maimaita wannan yanayi ba. Nan gaban ka kira ni ko ina cikin sallah zan amsa. Qal, sai ya ce to shikenan, atuhibbu an u'allimaka suratan, ko dai lam tunazzal ko lam tunzal ko lam tanzil, da ka ɗauka zai iya inganta. Kana son in koya maka wata sura da lam tanzil fi taurati wala fi zaburi wala fi injili wala fi furqani mithluha, misluha, kwatankwacinta bai sauka ba cikin Attaura, bai sauka ba cikin Zabura, bai sauka ba cikin Injila, bai sauka ba cikin Alkur'ani ma, shine Furqan. Ko lam tunzal, ba a saukar da misluha kwatankwacinta cikin Attaura da Zabura da Injila da Alkur'ani ba. Ko tunazzal, duk dai in ka karanta shi tunzal min anzala yunzilu, in ka karanta shi tunazzal min nazzala yunazzilu, in ka karanta shi tanzil min nazala yanzilu, duk dai ba wata matsala insha Allah a larabci. Qultu na'am. Ubay ibn Ka'ab ya ce ya manzo Allah, ina son ka koya mini, ina son ka sanar da ni wannan sura da ba a saukar da irinta ba a daraja a cikin Attaura ko a cikin Zabura ko a cikin Injila ko a cikin Alkur'ani ba. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la arju alla akhruja min hadha albabi hatta ta'lamaha. Ce to ni ina buƙata, ina so Allah akhruja, cewa ba zan fita daga wannan ƙofa na masallaci ba har sai ka san wannan suran, sai ka koye ta, sai ka san ta. Qala fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadi yuhaddithuni. Daga nan kuma inji Ubay ibn Ka'ab, sai Annabi ya riƙe hannuna Yana mini taɗi, yana mini magana, muna taɗi da shi. Shine ma'ana yuhaddithuni. Wa ana atabatta'u, da ya riƙe hannuna ne kuma sai na ƙi sauri, ina baya baya domin ba na son ya kai ga ƙofar bai gaya mini wannan surar ba. Wato ina jinkirta tafiyansa zuwa ƙofar da ya nufa domin ya fita daga masallaci. Shine ma'ana atabatta'u a nan. Me yasa atabatta'u nake baya baya? Makhafata an yabluga qabla an yaqdi al hadith, wato tsoron kada ya kai ƙofar kafin ya gama gaya mini hadisin da zai gaya mini, ko zancen da zai gaya mini, ko suran nan da ya ce zai koya mini. Falamma da nauna min albab, lokacin da na ga mun yi dab da ƙofar kuma bai faɗi surar ba, qultu, sai na ce, ai Rasulallah, ya manzon Allah, masuratul lati wa'adtani, wace sura ce kamin alkawari zaka koya mini kafin ka fita daga ƙofar masallacin nan? Wato ya tunatar da manzo Allah kenan. Kala, sai annabi ya ce da shi, fa kaifa taqra'u fi salah, in ka zo sallah ya me kake karantawa, ya me kake karantawa? Kala, sai ya ce, fa qara'tu alaihi ummal qur'an, sai na karanta masa jagoran alqur'ani, sai na karanta masa suratul fatiha, sai na karanta masa alhamdulillahi rabbil alamin kenan har zuwa ƙarshe. Kala, sai ya ce, mana annabi sai ya ce, wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wannan da raina ke hannunsa, ma anzalallahu fit taurati wala fil injili wala fil zaburi wala fil furqani mithlaha, innaha as-sab'ul mathani, innaha as-sab'ul mathani. Annabi sai ya ce, to ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, Allah bai saukar a cikin attaura ba, bai kuma saukar cikin injila ba, bai saukar cikin zabura ba, bai ma saukar cikin alkur'ani ba kwatankwacin wannan suna, wannan su kwatankwacinta, ita wannan sura da ka karanta, fatiha kenan. Innaha, lalle ita wannan fatiha, as-sab'ul mathani, ita ce as-sab'ul mathani, ita ce as-sab'ul mathani. To kun gana akwai al-mathani ko kuma as-sab'u, kalmomi ne guda biyu. Ana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fatiha ita ce as-sab'ul mathani. To farko dai asabu dai ai bakwai ne, ba matsala wannan. To menene ma'anar mathani, al-mathani? Akwai zantuttukan maluma guda uku akan ma'anar al-mathani. Muna son mu yi bayani kan ma'anar kalmomin biyu, kowace kalma ga ma'anarta. Mun ce asabu dai bakwai ne, ba mushkila, kuwa ba kilafi cewa aka ce asabu ana nufin bakwai ana. A me ma'anar almathani? Almathani, Abdullahi ibn Abbas, turjumanul Qur'an, sahabi, babban malami, da kuma Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair tabi'i ne ko? Su sun tafi akan cewa almathani, abin da ake nufi da almathani shine surorin da suka yi bayanin kissoshin, ko mu ce suka ba da labarun abubuwa da suka faru na al'ummai da suka gabata, kamar annabawa da sauransu. Surorin da suka ba da kissoshi ko aka buga, Allah ya ta buga misalai cikinsu, ko Allah ya yi bayanin farillai irin su sallah, irin su zakka, ko ya yi bayanin haddi, irin suratul ma'ida misali, irin suratul nisa, kun ga hukunce hukunce ne ko?
Irin Suratul Baqara duk kissoshi ne, su Ali Imran akwai kissoshi da yawa. To irin waɗannan surori su ake kira almathani, in ji Abdullahi ibn Abbas da kuma Sa'id ibn Jubair. Tabi'i Al-Hasan al-Basri ko Hasan al-Basri shi yana ganin cewa almathani shi kansa aka ce almathani yana nufin Suratul Fatiha kawai. Suratul Fatiha. Akwai kauli na uku, wasu maluma suna ganin cewa idan aka ce almathani to ana nufin surar Alƙur'ani da ta maimai ayoyinta suka riɓanya 100 har sau biyu, wato ta kai 200 da wani abu, kamar Suratul Baqara. Wadi? Ayoyin Suratul Baqara nawa ne da nawa? Ɗari nawa? Yawwa, to kaga ita wannan mathani ce. Duk dai surar da ta kai aya 100 aka samu ƙarin wasu aya 100 akan 100, wannan sunanta almathani. To waɗannan su ne ƙaululluka na abin da ya shafi mathani game da maluman tafsiri. To shi kuma asab'ul mathani ɗin fa, wato wayannan lafuza guda biyu a matsayin ana nufin abu guda ɗaya, su kuma me ake nufi? Nan kuma akwai zantuttuka guda biyu. Zance ɗaya shi akwai hadisai a kansa, kuma daga cikin hadisin wannan hadisi da muka karanta, to annabi ya ce inna sab'ul mathani. Yawwa, saboda hadisai sun zo da wannan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya sab'ul mathani wal qur'anul azim, hiya sab'ul mathani wal qur'anul azim. A wani hadisi ya ce abin nan ummul qur'an hiya sab'ul mathani wal qur'anul azim, da ayoyi masu kama da wannan. Zance na biyu shine asabul masani wasu surori ne guda bakwai, su ake kira asabu al-mathani. Suratul Baqara, Suratul Ali Imrana, Suratul Nisa, Suratul Ma'ida, Suratul An'am, Suratul Araf. Suratul Araf muka ce ko? Suratul Anfal da Tauba. Domin wasu suna ganin cewa Suratul Anfal da Suratul Tauba duk sura guda ce, shi yasa babu basmala, ci gaba ne kawai. To saboda haka sai ce Suratul Anfal da Suratul Tauba da kuma Suratul Yunus, wannan ne zai baka bakwai ɗin ko? Ga wanda suke ganin Suratul Anfal tana zaman kanta, sura ce mai zaman kanta, sa'annan Tauba sura ce mai zaman kanta, ba istimrari bane ga Suratul Anfal, saboda haka Yunus ba ta cikin su. Saboda an ka tashi lissaftawa shine Suratul Baqara, Suratul Ali Imran, Suratul Nisa, Suratul Ma'ida, Suratul An'am, Suratul Araf, Suratul Anfal, Suratul nawa? Suratul Tauba ko? Yawwa. To saboda haka zance da ke cewa a'a asabul masani nan ana nufin Suratul Fatiha shi yafi ƙarfi, domin shine hadisai suka zo da shi. To sannan menene mathani a Larabci? Maimaitawa. Saboda haka idan muka ɗauki Fatiha ita ce sab'ul masani wanda shine hadisi ya zo da shi, me yasa annabi ya kira Fatiha da sab'ul masani, wato bakwai ababen maimaitawa? Saboda Fatiha ana maimaita ta. Duk wanda zai yi sallah, kai ko sallar gawa ce ma, in banda Malikiya da wasu maluma kaɗan da suke tare da su, ko sallar gawa ne ana karanta me? Ana karanta Fatiha. Duk da dai ita ce wanda za a ce sallah mara ruku'i mara sujuda, addu'a ce kawai, kuma wani ne ake wa addu'a, gashi nan ana masa addu'a.
To amma sauran salloli da aka sani, salloli masu ruku'i da sujuda da wane ne, su wa'annan kowace sallah daga cikinsu sai an karanta Fatiha. Saboda haka ana maimaita Fatiha cikin sallolin farilla, ana maimaita Fatiha cikin sallolin nafila. Kenan ya dace kenan a kira menene? A kira wannan sura surar da ake yawan maimaita ayoyinta. Yawo. To sai mu dawo kan hadisin da muke karantawa ko? Wala fil qur'ani mithluha innaha as-sab'ul mathani. Ita ce as-sab'ul mathani, wato mai ayoyi bakwai ɗin nan abin maimaitawa. Fatiha, ina jin mun ishara ko mun yi bayani kan wannan, babu mu ba, bari mu ƙara yi yanzu. Babu khilafi wurin maluma cewa Fatiha su ayoyinta bakwai ne. Ayoyinta bakwai ne. Kamar da muka ce, mushaf na Makka da mushaf na Kufa su suna ganin Bismillahir Rahmanir Rahim ɗin nan aya ce cikin suratul Fatiha. Ko a sallah ne, dole ne mai sallah ya zamanto ya yi Bismillahir Rahmanir Rahim, sannan ya karanta alhamdulillah har zuwa ƙarshe kafin ya zamanto ya karanci Fatiha cikakkiya ko. Sa'annan kuma ƙira'ar ko kuma mushaf na Madina da mushaf na abin nan Basra da abin nan da mushaf na Sham da sauran masahif, su kuma suna ga bismillah ba wai yanki ba ne na Fatiha. Bismillah tana nan dai ana karanta ta a matsayin mabuɗin sura kamar yadda ake karanta ta a sauran farkon surori in ban da suratu At-Tauba. Amma ita ɓangare ɓangare ne na aya cikin suratul Naml, innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir Rahmanir Rahim. Akwai wanda suke ganin cewa ita bismillah ɓangare ne na aya cikin suratul Fatiha, ma'ana da Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, nan za a samu aya guda. To amma kamar yadda na ce, duka maluma sun ittifaki kan cewa ita dai Fatiha ayoyinta bakwai ne. Kenan wanda bai ɗauki bismillah cikin Fatiha ba, shi a wurinsa alhamdulillahi rabbil alamin ayar farko, arrahmanir rahim aya ta biyu, maliki yawmiddin aya ta uku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya ta huɗu, ihdinas sirat al-mustaqim aya ta biyar ko, sirat alladhina an'amta alaihim aya ta shida, ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya ta nawa? Ta bakwai. Ga wanda ya ɗauki Bismillahir Rahmanir Rahim ita ce ayar farko, shi kuma a wurinsa Bismillahir Rahmanir Rahim aya ta farko, alhamdulillahi rabbil alamin aya ta biyu, arrahmanir rahim aya ta uku, maliki yawmiddin aya ta huɗu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya ta biyar, ihdinas siratal mustaqim aya ta shida, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya ta nawa? Aya ta bakwai. Ga wanda ya ɗauki bismillah rabi ne na ko ɓangare ne na aya cikin Fatiha, kenan shi a wurinsa Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin aya ta farko kenan. Wadu? Saboda haka arrahmanir rahim aje, idina sirat al-mustaqim sirat allazina an'amta alaihim zai zama aya ta nawa? Aya ta shida. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya ta bakwai. Yawa. To saboda haka ko ta ina ma duk kaulin da ka ɗauka dai ayoyinta bakwai ne. Saboda haka sunan na yana tare da ita na as-sab'ul masani, ayoyi bakwai da ake yawan maimaitawa. Na'am. Wa rawa Tirmidhi, har yanzu Imamu Tirmidhi ya ruwaito, wa indahu, a wurin shi Imamu Tirmidhi ga yadda nasi yake: innaha min as-sab'il mathani wal qur'anil azim alladhi utituhu. Ita Fatiha tana daga cikin as-sab'ul mathani wal qur'anil azim, da kuma alqur'ani mai girma, alladhi utituhu, wanda aka bani, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Thumma qala, daga nan Imamu Tirmizi bayan ya kawo wannan hadisi sai ya ce hadha hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi hasan ne sannan sahih. Wa fil babi, har yanzu dai magana ce ta Tirmizi, a cikin babin an Anasin, an ruwaito irin wannan hadisi daga sahabi Anas ibn Malik. Ta mai littafin mu ya ci gaba da cewa, yanzu maganarsa ne za mu karanta. Wa rawahu Abdullahi ibn Ahmad, Abdullahi ibn Ahmad ya ruwaito cikin Musnad Imam Ahmad ɗin nan. Maluma biyu ne, hadisan maluma biyu ne, hadisan Imam Ahmad da kuma kaɗan ko wani ɓangare wanda bai kai na Imam Ahmad ɗin yawa ba, ɗansa ne ya ruwaito hadisin, Abdullahi Wadi. Yana da 'ya'ya biyu manya-manyan malamai, akwai Salih, akwai Abdullah. Duk da shi ana masa kunya da Abdullah ɗin. Ta yiwu Abdullahi ɗin ya fi shahara da ilmi sosai, amma dai dukansu manyan maluma ne. Kowannensu ya yi littafi babba na fatawoyin babansa wanda ya dawwana. Wannan kiransa a Masalihul Imam Ahmad min riwayati Ibn Salih. Wannan kuma ana kiran shi Masailul Imam Ahmad min riwayati ibnihi Abdullah. Sannan shi Abdullahi mizansa shine a cikin Musnad na Ahmad din da ake cewa Musnad na Ahmad, akwai hadisin da shi ya ruwaito, ba wai babansa din ba, nasa ne. Amma da yanzu duka ana haɗawa a rinjayar a ce menene littafin ko kuma Musnad Imam Ahmad. Gaskiyar lamari akwai na ɗansa Abdullahi. Yawo. Shine wa rawahu Abdullahi ibn Ahmad an Abi Huraira, daga Abu Huraira, an Ubay ibn Ka'ab, daga sahabi Ubay ibn Ka'ab, fa zakarahu mutawwalan, ya ambaci wannan hadisi yana mai tsawo, wato ya da tsawonsa, binawi kwatankwacin wanda muka ambata din, au qariban minhu, ko kusa da shi. Wa qad rawahu Tirmizi wa Nasa'i, kuma hakika Tirmizi ya sake rawaito shi da Nasa'i, an Abi Huraira, daga sahabi Abu Huraira, an Ubay ibn Ka'ab, daga sahabi Ka'ab ibn abin nan Ubay ibn Ka'ab. Qala, sai ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma anzalallahu fit tawrati wala fil injili misla ummil qur'an wa hiya sab'ul mathani. Allah bai saukar cikin Attaura ba, haka nan bai saukar cikin Injila ba kwatankwacin Fatiha a daraja. Wa hiya sab'ul mathani, kuma Fatihan nan ita ce as-sab'ul mathani. Wa hiya maqsumatun baini wa menene? Wa baina abdi. Kuma ita Fatiha an raba ta tsakanina da bawana. Kaga in kana karatun Fatiha za ga cewa alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu. Duk wannan wani abu ne da ya shafi Ubangiji, godewa Ubangiji da yabonsa da girmama shi da cewa shi kaɗai ake bautawa. Kaga wannan wani abu ne da ya shafi Ubangiji. Kaga rabin ta kenan. Daga wa iyyaka nasta'inu kuma ihdina siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nan kuma wani abu ne da ya shafi roƙo da ƙoƙon bara daga bawansa zuwa ga Allah, da nuna wa Ubangiji lalle shi abin nan sai abin da ya wa shi bawa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, gare ka muke neman taimako ba wurin kowa ba. Ka taimaka shiryar da mu miƙaƙƙiyar hanya, hanyar waɗannan da ka musu ni'ima, banda waɗannan da kai hushi da su ko kuma ɓatattu. To shi yasa Allah ya ce surar an raba ta ne tsakani na raba ta ne tsakanina da bawana, rabinta kan abin da ya shafi ni ne, in ji Allah, rabinta kuma kan abin da ya shafi bawana. Shine ma'ana wayya maqsumatun baini wa baina abdi. Haza lafzun Nasa'i, wannan shine lafazin Imamun Nasa'i. Wa qala Tirmizi hasanun gharib.
Imam Tirmizi ya ce wannan hadisi hasan ne wanda yake garibi. Na'am. Ta sai mu ji hadisi na gaba ko? Warawal Imam Ahmad, har yanzu Imam Ahmad ya ruwaito an Ibn Jabir, daga Ibn Jabir. Ibn Jabir ɗin nan shine Abdullahi ibn Jabir. Abdullahi ibn Jabir ɗin nan wane ne shi? Abdullahi ibn Jabir al-Abadi ko Abdullahi ibn Jabir al-Bayadi, ko Abdullahi ibn Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, abin nan as-Salami ko as-Salimi, gurgudun yadda masu hadisi da kuma masu nahawu suke kiransa. Su masu nahawu suna karanta shi da as-Salami nisba ila Bani Salama, su kuma masu hadisi suna karanta shi da as-Salimi da yi wala wasali ƙasa. To bari dai za mu ji abin da shi a ƙarshe shi Ibn Kasir zai bayani. Almuhim a nan an Ibn Jabir, Ibn Jabir ɗin nan kusan dai Abdullahi ibn Jabir ake nufi. Kala ya ce, in ta haitu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko na kai inda manzon Allah yake. Wa qad aharaqa alma'a, alhali a lokacin yayi bawali ko yana dab da gama bawalinsa. Shine ma'anan aharaq alma'a nan, abin da masu shari'a suke cewa ma'anan aharaq alma'a ma'ana yayi bawali ko ya gama bawali. Na kai ga inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yana dab da gama bawali, mu ce yana dab da gama bawali. Fa qultu, sai na ce da shi, assalamu alayka ya rasulullah, wato ya masa sallama kenan, aminci gare ka ya manzon Allah. Falam yarudda alayya, annabi bai ce min komai, bai mayar min da martani ba. Qala fa qultu, har yanzu dai ya ce nace, wane ne ma wannan magana? Shine sahabi Abdullahi ibn Jabir ko. Qultu assalamu alayka ya rasulullah, falam yarudda alayya, har yanzu annabi bai bani amsa ba. Qala fa qultu assalamu alayka ya rasulullah, falam yarudda alayya, wato na yi wa annabi sallama ɗaiɗai har uku, annabi bai ba da amsa ba. Qala ya ce, wato Abdullahi ibn Jabir ya ce, fanɗalaka Rasulullahi yamshi sallallahu alaihi wasallam yamshi, annabi kawai zai ci gaba da tafiyansa, kawai ya juya na tafiyansa. Wa ana khalfahu, ni kuma sai na bi shi ina bin sa, hatta dakala rahala, har dai ya shiga mazauninsa. An fahimta? Arrali na ɗaukan maskan, inda zai zauna, mazauninsa. Ni kuma wato ya zauna ya shiga gidansa. Wa dakaltu ana masjida, ni kuma sai na shiga masallaci. Fajalastu ka'iban hazina, na zauna duk wanda yake a cikin gajiya, gajiya ta rai, a cikin bakin ciki. Ban san laifin da na yi ba, na yi wa annabi sallama har sau uku, annabi bai amsa ba. Saboda haka dai ya dole na zauna ina cikin damuwa, in ji Abdullahi bin Jabir. Ana nan fakara da alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad tadahhara, sai annabi ya fito ya same ni alhali ya yi tsarki, mana ya yi alwala. An fahimta? Faƙala, da ya zo ya same ni sai ya ce, alaikas salam wa rahmatullah, wa alaikas salam wa rahmatullah, wa alaikas salam wa rahmatullah. Ya amsa masa, ya biya duk wancan amsa tambayoyin da sallama. Hankali Abdullahi yanzu Jabir zai kwanta. Sun maƙal, daga nan kuma sai ya ce, har yanzu dai muna kan maganar falalar Suratul Fatiha, da za a tabbatar da cewa lalle Allah bai saukar da wata sura mai daraja ba Alkur'ani kamar Fatiha, ballantana a cikin Attaura, ballantana a cikin Injila, ballantana a cikin Zabura. Sun maƙala, sai ya ce, ala ukhbiruka ya Abdullahi ibn Jabir, ba zan baka labari ba kai Abdullahi dan Jabir, bi khairi suratin fil Qur'an, Ba zan baka labarin sura mafi daraja cikin Alqur'ani ba? Qultu bala ya Rasulullah. Nace a ina so ya manzo Allah, ina so ka gaya mini. Qala, sai ya ce iqra, ka karanta, karanci alhamdulillahi rabbil alamin hatta takhtimaha, karanci alhamdulillahi rabbil alamin har ka kai ƙarshen sura. Wa haza isnadun jayyidun, wannan isnadi yana da kyau. To ga bayanin Ibn Kasir, ya ce wa Abdullahi ibn Jabir haza huwa sahabi. Abdullahi ibn Jabir wannan da aka ambata, wanda ya zo ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dab da gama bawali, ya masa sallama, Annabi bai amsa ba, sai da ya shiga gida ya tsarki ya alula ya fito ya amsa masa sallamomi, sannan kuma ya bashi labarin surar da tafi kowace sura daraja Alqur'ani. Shine dai Abdullahi ibn Jabir as-sahabi. Zakara Ibn al-Jawzi annahu huwa al-Abadi. Ibn al-Jawzi ya ce shine Abdullahi ibn Jabir al-Abadi. Duka dai sahabbai ne, in ma shi wannan din ne shi sahabi ne. Wallahu alam, Allah dai shi fi sani. Wannan duk maganar Ibn Kathir ne. Wa yuqalu innahu Abdullahi ibn Jabir al-Ansari al-Bayadi. Wasu kuma suna cewa shine Abdullahi ibn Jabir al-Ansari al-Bayadi fi ma zakarahu al-Hafiz Ibn Asakir, cikin abin da babban masanin ilmin hadisi ɗin nan Ibn Asakir ya ambata. Muna ga lokaci yayi ko? To bari mu karanta wannan, bari mu ƙara wannan jumla. Kun ga a cikin wannan hadisi ko kuma a cikin hadisan da muke karanta ɗin nan, in dai har Fatiha mai ayoyi 7, tunda ayoyi ne ita ma suka yi ta a Fatiha, ta fi kowace sura. Wannan nuna kenan akwai fifiko tsakanin ayoyin Allah, akwai maganganun Allah, cikin maganganun Allah wata magana ta fi wata daraja. Wannan kuma normal ne, ya fi kama da abin da yake dama haka ɗabi'ar Allah maɗaukin sarki cikin halittunsa. Ya halicci annabawa, cikin annabawa na wasu sun fi wasu daraja. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya ce wa'annan su ne manzanni da muka fifita sashen su akan sashi. Minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai abin nan wanda Allah ya masa magana ko wa rafa'a ba'dahum fawqa ba'din darajat, mun daga darajar sashen su akan sashi. Mun ba wa Annabi Isa kaza, mun ba wa kaza kaza. Almuhim dai annaba akwai daraja. Aljanna da aka gaya mana suna nan daraja daraja. Haka dai sauran mutane ma, kuma kuma ma yanayin mu haka ko za a ga wani yana da lafiya, wani ba lafiya sosai sosai, wani kuma kullum ba ko ciwon kai haka yake. Wani yana da abin nan, yana da baiwa da yawa, ko na mulki ko na ilmi ko na dukiya, wani kuma baina baina, wani ma bai da shi, haka dai kullum cikin wahala ake. To saboda haka ba wani abu mamaki ba ne ya zamanto surori ko maganganun Allah madaukakin sarki su ma wasu maganganun sun fi wasu maganganu daraja. To shine yasa a nan Ibnu Kasir yake cewa wastadallu bi hadha alhadis wa amthalihi. Maluma ko masu tafsiri sun kafa hujja da wannan hadisi da muka yi ta maimaita shi ɗin nan daga ruwayoyi daban-daban ko daga sahabbai daban-daban wa amsali da makamancinsa, sun kafa hujja da waɗannan hadisai ala tafaduli ba'd al-ayati was-suwari ala ba'd, akan fifikon sashin surori akan sashi, ko sashin ayoyi da surori akan sashi. Kama huwa al-mahkiyu an kathirin min al-ulama, kamar yadda hakan yake abin da aka hikaito daga wurin da yawa daga cikin malamai. Minhum, daga cikin malaman akwai Ishaq ibn Rahuya ko Rahawayhi, wa Abubakar ibn al-Arabi, da Abubakar ibn al-Arabi fitaccen malami cikin masabar Malikiya, wa Ibn al-Qassar, da kuma Ibn al-Qassar babban malami shi ma cikin masabar Malikiya min al-Malikiya. Wa dhahabat da'ifatun ukhra, an samu wasu jama'a kuma daban cikin malamai da suka tafi ila annahu la tafadula fi dhalika, suka ce ai babu fifiko cikin tsakanin surori da ayoyi.
Me yasa suka ce eh li annal jami'a kalamullah, domin ai duka maganar Allah ce. Sannan kuma har yanzu in muka ce akwai fifiko kenan, wannan ya nuna kenan wanda aka fi kamar akwai na ƙasa cikinsa, kuma ba a sifanta maganar Allah da na ƙasa. Wannan magana gaskiya ko da an yi ta da kyakkyawan manufa, amma akwai rikici a ciki. Don wani ya fi ka falala, ba a cewa kuma kai na ƙasashe ne. Ai ba a haka. To amma dai su sun dubi, sun yi tunani ne suka dubi wannan, suka ce to ai maganar Allah aka ce akwai wata magana tafi wata magana, wanda aka fi kenan yana da na ƙasa. Ko maganar Allah ya babu na ƙasa domin sifa ce ta Ubangiji. Kwa za amsa anan shine a'a, nassi ya zo da wannan. Sannan kuma don wani ya fi wani daraja ba a cewa wannan yana da naƙasa. Dukansu masu daraja ne, amma darajar wannan ta fi ɗaukaka, ta fi zamantowa sama. To ina maganar naƙasa? Naƙasa ana nufin aibi. Don yanzu kai ka wani ya mallaki biliyon 10, kai ka mallaki biliyon abin nan 19, sai a ce kana da aibi? Ai kai babban hamshaki ne. Yanzu Dangote ba kowa na abin da ana alfahari da shi ba nan Afirka yana da kuɗi, amma su Bill Gates sun watakila sun ɗan fi shi ko? Ina jin shi ai bai kai su Bill Gates ba. To kuma sai a ce masa yana da naƙasa? Ai ba naƙasa ba ne, babba ne da darajarsa, amma kuma ko wanda ya fi shi kuɗi. Saboda haka fifiko, samar da fifiko a cikin daraja baya lazimtar naƙasa. Shine mana wali Allah yuhima tafdilu naqsal mufaddali alaihi wa in kana aljami'u fadilan, ko da dai dukkan su masu falala ne. Wa ya nakalto wannan magana ta cewa bai kamata ce an samu fifiko ba, fifiko tsakanin maganar Allah ko tsakanin wannan sura da wannan sura? Naqalahu al-Qurtubi an al-Ash'ari. Imam al-Qurtubi ya nakalto wannan magana daga al-Ash'ari wa Abi Bakr al-Baqillani, da kuma Abu Bakr al-Baqillani da daga cikin manyan malaman Malikiya, wa Ibn Hibban da Ibn Hibban da aka sani ɗin nan, wa Yahya ibn Yahya, wa riwayatun an al-Imam Malik, da ma wata magana cikin maganganun da Imam Malik yayi wannan babi. Kenan da magana fiye da guda ɗaya, yana da maganar cewa akwai tafaduli, ko kuma inda yake an rawaito gare shi kai ba fa ba tafaduli. Kama wanda zai ce ba tafaduli, ya zai yi da wayannan hadisai da muka karanta yanzu? Akwai tafaduli, illa dai tafaduli kamar da muka ce baya lazimtar na ƙasa. Yawwa, to sai mu tsaya nan ko? Alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.